Matata hakan nan.
Shin mai haka, wai wasu sai bina suke. Na ce ba zan tsaya ba dan ni matar ofisa ce.
Matar ofisa, an taɓa matar ofisa yau. Waye gasada ne ya taɓa matata hakan nan?
Wai hanya nake bi ina tafiya ni ban kula ba. Sai ga wasu kattai suna magana kuma ban tsaya ba. Har wani na faɗin za ya doke ni in ban tsaya ba. Na san za su gamu da fushin angona, ofisa ne.
Kai, dama yau raina a ɓace ke ba su san hakan ba. Ni da nake ɗauko masifa ko da ba a kulan ba. Da sun san da wa za su yi artabu ba sa tsayawa. Tashi mu je mu ɗau abokina, shi ma ofisa ne. Abokina, yaran ka ɓace, na san an taɓa ka. Dan ba ka fushi haka nan na san sai an kula ka. Matar ofisa sun taɓo, na san da ba su sani ba. Tashi mu je a tare, sun taɓa jangon ba ma bari ba.
Shin mai haka, wai wasu sai bina suke. Na ce ba zan tsaya ba dan ni matar ofisa ce.
Kai ko a cikin 'yan sandan ai mu bijan wuya ne. Dan ko ofis ana shakkan mu bare wajenan mutane. Yau tamkar gobara aka kunno sai mun ta da zaune. Matata za a ciwa mutunci san ba zan bari ba.
Yawwa mai gida, ga su su duka ne suka matare ni. Wannan ne cikin su ya ce dama dai su bige ni. Shi wancan da wancan suna ƙoƙarin masu taɓa ni. Sai na kibi ya taso ina sauri ma ban tsaya ba.
Matar ofisa, an taɓa matar ofisa yau. Waye gasada ne ya taɓa matata hakan nan?
Shin mai haka, wai wasu sai bina suke. Na ce ba zan tsaya ba dan ni matar ofisa ce.
Ya ke kwanya haka ya kike so sai kin tashi kura. Bayan gun kalaman kike kika ce mana wasu yara. Irin wannan mutanen sai addu'ar Allah ya gyara. Maza mu je gida, ofisa na ƙwarai bai san faɗawa. Je gida, ofisa na ƙwarai bai san faɗawa. Tashi mu je gida, ofisa bai san